Ta fuskar kasancewa Ƙur'ani wajen in an karanta za a samu lada da mu'ujizarsa ya fi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato lafazin hadisi. Amma ku gane, ta fuskar hukunci da Ƙur'ani da sunna tafiyar su ɗaya. Allah ya sa an gane. Yanzu akwai ɗan adam ɗin da ya sai zo ya sallah da Ƙur'ani kaɗai Allah ya karɓa? Babu. Na farko, kiran sallar da ake, alfas suna cikin Ƙur'ani ko suna cikin sunnan manzon Allah? Sunna. Iƙamar da za a zo a yi kafin a shiga sallah, alfaz ne na ƙira'ar Ƙur'ani, suna cikin Ƙur'ani ko lafazi ne na sunnan manzon Allah? Alfaz. Abinda za a shiga sallar da shi, takbiratul ihram, yana cikin Ƙur'ani ko yana wajen Ƙur'ani? Ba tila in an yi kabbara, alaƙar ka da Ƙur'ani fa guri biyu ne, daga ka karanta Fatiha sai sura ba. Duk abin da za a cikin sallah bai da alaƙa da Ƙur'ani in ka cire wannan. Dan Allah, wanda ya zo yi sallah ya karanta Ƙur'ani kaɗai, ya ce zai watsi da wannan abin da annabi ya koya a cikin sallah, in yi sallah kuna ganin Allah zai karɓe ta? Ba zai karɓe ta ba. Saboda a wajen hukunci, da sunnar annabi da Ƙur'ani duk tafiyarsu ɗaya. Yadda Ƙur'ani yake wahayi ne, ita ma sunnar annabi wahayi ce. Muna da wahayi guda biyu: akwai alwahayil matlu, akwai alwahayil maqru. Akwai wahayin da tilawarsa ake, shine almuta'abbadu bi tilawatihi, shine Qur'ani. Akwai wahayin da karanta shi ake, ba tilawarsa ake ba, ita ce sunnar Manzon Allah. A cikin Suratul Tahrim Allah ya yi ishara cewa wahayin da yake wa annabi wahayi biyu ne. Wa id asarra annabi ila
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض، فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا؟ قال نبأني العليم الخبير.
Idan kuka lura da siyakin wannan maganan, Allah da ya ce id asarra annabi ila ba'd azwajihi hadisan, sanda annabi ya faɗa ma ɗaya daga cikin matansa magana, lala maganar da ya faɗa mata yana cikin Ƙur'ani ko yana wajen Ƙur'ani? Yana wajen Ƙur'ani. Lokacin da ta ba da labari, da annabi ya tashi sai ya faɗa mata cewa kin ba da labari, sai ya bujiro da sashe, sai ya kawo da sashe. Sanda ta ce man an ba aka hada, waye baka labarin cewa na faɗa? Sai ce nabba'aniya al'alimul khabir. Yanzu wannan labarin firar da suka yi suka tattauna, da abin da ya faɗa ya ce kar a faɗa, da abin da ta faɗa ɗin, lala yana cikin Ƙur'ani ko yana wajen Ƙur'ani? Yanzu wannan abin da Allah ya sanar da annabi har ya ce nabba'ani al-alimul khabir, wahayi ne ko ba wahayi ba ne? Wahayi ne. Wannan yasa Allah yake faɗa a Suratul Qiyama, ya ce la tuharrik bihi lisanaka.
لا تحرك به لسانك لتعجل به، إن علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه.
Kaga Allah cewa annabi la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi, ka daina gaggawan motsa harshenka saboda kana so ka riƙe Alƙur'ani sanda ake karanta. Saboda waccan ayat ta cikin Suratu Taha cewa wala ta'jal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyu wa qur rabbi zidni ilma, in ka duba zaka ga ita ce aya ta 114 daidai cikin Suratu Taha. To sai ka dawo ka kalli surorin Qur'ani na 114. Tun daga lokacin ishara Allah ke wa annabi cewa dawa surorin Qur'ani zai zama 114 ne cif cif. To sai Allah ya ce la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi, sai ce inna alaina jam'ahu, aikin mu ne za mu tara maka Qur'anin wa Qur'ana, sannan za mu karantar da kai. Allah ya ce fa idza qara'anahu, idan mun karanta maka Qur'anin tilawa, fattabi qur'ana, ka bi tilawar, thumma inna alaina bayana, sannan za mu zo mu maka bayanin abin da tilawar ta kunsa. Da haka da tilawar Ƙur'anin da bayanin tilawar Ƙur'anin dukkan su wahayi ne daga wajen Allah.
Subhanahu wa ta'ala. Amma bari mu ci gaba da jin shi, ku ji abin da yake faɗa.
Domin ga wannan aya na koro ta, tana karo da shi, kuma Qur'ani ya fi hadisi ƙarfi. Kamar malamin sai ya ce, kai, ba zan ɗauke shi ba, ko da yake sahihi ne me, domin ga wannan aya na koro ta, tana karo da shi, kuma Qur'ani ya fi hadisi ƙarfi. Kamar trailer ne, trailer da golf in sun yi karo, wa zai mukushe wani? Ina tambayar ku. A to jirgi, to misali jirgin ƙasa da trailer suka yi karo, waye zai gafara ya ba wani wuri? Trailer ko? To haka in Qur'ani da sunna suka yi karo, sunna ce ke kaucewa ta bashi ya wuce. Kamar Malik ne.
Da Allah, wannan da'awar sunna ce tsakaninku da Allah? Wallahi a da'awar sunna tun daga malaman farko babu ta'arudi tsakanin Qur'ani da sunna. In kaga wani ya ce sun ci karo, to bai gane addini ba ne. Wannan ita ce magana ta gaskiya. To haka ji an zo ana buga misali wa tsakanin kamar tirela ne da jirgin ƙasa. Saboda haka in an ci karo, kaga dole tirela ta yi. In ba haka ba, a Ƙur'ani Allah ba zai dinga kai ba ma yadda za a yi Allah inassa ba annabi a madadinsa. Ba cewa ya man yuti'ir rasula ba faqad me, sannan ya wahada damirin ya ce wallahu wa rasuluhu a haqqu, sannan ya ce ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum. Ai Allah da annaba ne, ba a ce idza da'ayakum ba, sai aka ce idza da'akum, idan manzan Allah ya kira ku. Ba haka ba ne? So a gane wannan, kasancewa Alƙur'ani yana da mu'ujiza da kaza da kaza da kaza ya bambanta da hadisi, amma ku gane ta fuskar hukunci da Ƙur'ani da sunna ɗaya ne. In kuma mutum ya isa, dan Allah ya zai yi mana sallah ba da sunnan manzan Allah ba mu gani, ko kuwa? Ai shikenan. To bari mu ci gaba da jin shi, ku ji abin da yake
Wa ummahatikum allati arda'nakum. Allah na cewa abinda aka haramta muku aure shine matan da suka shayar da ku, arda'nakum. Sai hadisi ya zo daga Aisha radiyallahu anha tana cewa a'a, ana nufin wanda ta shayar da yaro sha goma. Hadisi sahihi Muslim ya rawaito. Sai ma da ce a'a, ai tunda Qur'ani ya
To kun ji a nan gurin fa, ummul mu'minina na Aisha, uwan mu'minai, dala ba tafi Maliku daraja ba? Wa ma zai hada? Amma Maliku yana da iko ya saba ma fahimtar Nana Aisha, kai ne baka da iko ka saba ma fahimtar Maliku. Akwai adalci a ciki? In dai daraja ne da girma da sabiƙa ki sa ba a saba mu wani, to bai kamata Maliku ya saba ma Nana Aisha ba. In ko la'akari da hujja da dalili ne ke sa a saba ma wani, a shi yadda Maliku ya saba ma Nana Aisha, shi ma ana iya saba mai, ko ba shi ba ne ka'ida? Wannan gashi yana faɗa da bakinsa cewa Maliku ya saba ma Nana Aisha. Bar mu dawo da
Arda'nakum. Allah na cewa abinda aka haramta muku aure shine matan da suka shayar da ku, arda'nakum. Sai hadisi ya zo daga Aisha radiyallahu anha tana cewa a'a, ana nufin wanda ta shayar da yaro sha goma. Hadisi sahihi Muslim ya rawaito. Sai ma da ce a'a, ai tunda Qur'ani ya yanke cewa matan da suka shayar da ku, ko da tsotso ɗaya yayi, ta zama koshi, domin ƙarfin zahirin Qur'ani ya wuce hadisi.
Wanda da Maliku da Nana Aisha, wa zai fi fahimta Qur'ani? Ai ba ma haɗi. Wannan fa malamin ta Annabi Muhammad ne. Allah sai da ya tunatar da su ya ce wa zukurna ma yutla fi buyutikunna min ayatin lahi wal hikma. A ɗakin su wahayin ke sauka ba. To amma kaga shi yanzu ya faɗi wannan maganan a janibin Nana Aisha da Maliku, bai yi wa Nana Aisha rashin kunya ba, bai mata rashin mutunci ba. Kai ne in ka ce in maganan Maliku ta ci karo da dalili a aji, sai a ce kawo Maliku rashin kunya. Shi ne abin da suke faɗa ai. Wani ya ce wai yana jin tausayi na, na ce ka daina. Wai a'a, wai shi wallahi ya gana ɗibo rigingimu ne, yan Kala Kato sun taso ni gaba, yan Shi'a zama wa'annan gashi. Eh, wai tausayi na nake ce a'a ai. To bari ku ji, bari zuwa ƙarshe mu ji.
Hadisi ba ƙarfin su ɗaya ba. To amma yanzu jahilci ya zo da malamai suna so su sa kai wani lokaci ma wai hadisin ne zai zo ya murƙushe ayar Qur'ani. An kai ga haka yanzu ana yi.
Jahilci ya kai ga haka, ɗauke ilimin da aka yi.
To kun ji, saboda haka za ku ji suwaye jahilan. Wannan maganar da yake faɗa, inda kausasa magana zami, ita ce yake faɗatta ba a ma'aunin ilimi ba. Eh, tunda sunnan manzon Allah, malamai sun faɗa, tana da halaye guda huɗu zuwa uku. Akwai abin da ya zo cikin Ƙur'ani, sunna ta zo ta yi taƙaririn shi. Akwai abin da ya zo mujmal a Ƙur'ani, sunna ta zo ta zama mubayyin nashi. Akwai abin da ya zo wato mutlaq, sunna ta zo ta yi taƙayidi. Sannan sunna tana zuwa da hukunci sabo wanda babu a cikin littafin Allah. Yanzu ka je ka bincika dabbobin da Ƙur'ani ya ce ba za a ci ba, akwai zaki, akwai su damusa. Da Annabi ya tashi zai magana ko sai jumla ce kai duk wata dabba da take amfani da zaga ko kumba cewa kada a ci, an baka hukunci ga mamme. Da aka bincika a bincike na zamani, mai dalilin da ya sa Annabi ya hana cin dukkan wata dabba da take amfani da kumba ko zaga wajen farauta? Sai aka gane ta in kana cin naman su, to sai ka yi dabbanci da ɗabi'u irin nasu. Shi yasa manzo Allah ya hana, ya ce kada a ci. To su zo su kawo mana inda Qur'ani ya haramta, ya ce kada a ci zaki da damusa da duk ragowar dabbobin, su zo su kawo su. Wannan maganar da yake faɗa magana ce da ba a ma'aunin ilimi take ba. So cikin maganganun da ya faɗa jiya, idan mutane ba su manta ba, bari
Ta wani saƙa babba ne ko wani saƙa ƙarami, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duka sharuɗai. To ya danganta yawan sharuɗanka wurin fiɗa a cikin an ci zai dafi ne. Wannan ɗan Fodiyo yake faɗa a nan, ka fara aiki da shi. A'a.
To cikin maganganun da ya faɗa jiya, in ba ku manta ba, ya kawo ayin wattabi'u ahsana ma, har ya ce wani ɓangare muka ce a'a. Da ya fahimci usulul fiqhin da ya karanta da kyau, da ya fahimci ma siga ce ta umumi. Saboda haka bari mu tafi Qur'ani da maganganun malamai sai mu bashi amsa. To irin wannan maganar idan an yi ta karatu, masu zage-zage ba komawa gefe za su yi ba, su ce hassada ne, su ce wannan yaron bai da kunya. A to shi magana ce yanzu maganar da ya kawo, ai ba haɗi tsakanin na Aisha da al-Imam Maliku ta fuskar daraja, babu. Daga nan za ku fahimci cewa dalili kenan ake dubawa ta fuskar addini, ba mujarradin shaksiyan mutum da darajarsa ba. Kuma mun ce asalin fa magabata fa, idan ana magana fa salaf, sahabbai fa su ne ajin farko ba. Shi yasa idan da sahabbai guda uku za su rage a duniya a lokacin da suke, su uku ne a doron ƙasa, sai su haɗu akan wata fahimta ƙwaya ɗaya. Duk taron tabi'ai idan suka saɓawa sahabban nan, wallahi babu ruwanmu da tabi'a, muna kan wannan fahimtar sahabban guda uku. Kun san dalili? Su ma tabi'an Allah ya sa sharaɗi cewa sai sun bi sahabban. Allah ya ce wasabiquna al-awwaluna min al-muhajir.
والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، ذلك الفوز العظيم.
Kun ga Allah da ya ce wasabiquna al-awwaluna, magabata na farko, min al-muhajirin, nan ba min ce da take bayanin tabi'idiyya ba, min ce li bayanin jinsi. Ana nufin dukkan wanda suka yi hijira daga Makka suka bi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wal ansar, haka nan mutanen Madina. Allah sai ya ce walladina taba'uhum bi ihsani. To duk wani tabi'i da zai biyo baya da tabi'ut tabi'ina ila yawmil qiyama, sharadi dole sai ya bi su. To kada fahimta shi ta ci karo da tasu. In tashi ta ci karo da tasu, ta wannan tabi'in kuskure ce, tasu ita ce daidai. Shine ka'ida kawai. Saboda Allah ya ce walladina taba'uhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu anhum. To ayar da ya kawo ya kafa hujja da ita, Allah ya ce wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum. A cikin suratul Zumar take. A suratul Zumar Allah ya amfani da kalman ahsanahu guri na ɗaya, Allah ta'ala ya faɗa cewa wallazina istanibu taguta an yi abu.
والذين اجتنبوا الطاغوت أن يعبدوها وأنابوا إلى الله لهم البشرى. فبشر عباد الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه، أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب.
Allahu nazzala ahsana alhadisi.
الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثانية تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما له من هاد.
Wa anibu ila rabbikum wa aslimu.
وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب، من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون. واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون.
Kun ga Allah ya ce wallazina ijtanibu taguta, wanda suka nisanci dagutu, an ya abuduha, ba sa bauta mai, wa anabu ila Allah, suka mayar da al'amarinsu suka koma zuwa ga Allah. Sai ya ce lahumul bushra, to suna da bushara. Sai ya ce fa Bashir ibad, kai wa bayina bushara, alladhina yastami'una alqawla, wanda suke tsayawa su saurari magana, fa yattabi'una ahsana, sai su bi maganar da tafi kyau. Babu magana mafi kyau ko irin kamar maganan Allah da maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa Allah sai ce ulaika alladhina hadahumullahu wa ulaika hum ulul albab. Sannan Allah ya ƙara faɗa cewa Allahu nazzala ahsanal hadisi, Allah shine wanda ya saukar da zance mafi kyau. To da ya gama ne a cikin suran sai ya ce wa anibu ila rabbikum, ku koma zuwa ga Allah, wa aslimu lahu, sannan ku miƙa wuya zuwa ga Allah ɗin, min qabli an ya'tiyakum al'azabu, gabanin azaba ta zo muku, thumma la tunsarun, sannan ba za a taimake ku ba. Sai ya ce wattabi'u, ku bi ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum, mafi kyawun ma. Nan gurin mubhama ce, siga ce ta umumi. Idan Allah ya kawo irin wannan siga ta ma ɗin, to kana buƙatan ka san to me aka saukar. To ka zagaya cikin Qur'ani, duk inda Allah ya ce wa annabi wa anzalallahu alaykal kitaba wal hikmata, shine ma unzila ilaykum din, mun shine abin da muka saukar muku din, min qabl an ya'tiyakum al'adabu bagatatan wa antum la tash'urun. Al-imam al-Qurtubi, Ibn Jarir at-Tabari, da ya zo ƙarƙashin wannan aya sai ce ya qulu ta'ala dhikru. Kaga haka ake tafsiri, in ka zo magana sai ka ce to malam wane ya ce, ba kawai ka zo abin da duk kaga dama ka karanto mutane ba. Kai ala gafarta malam, ka isa katin batsa. Yace wattabi'u ayyuhan nasu, ku biya ku mutane, ma amarakum bihi rabbukum fi tanzilihi, abin da Allah ya yi umarni gaba ɗaya a cikin abin da ya saukar. Wastanibu, ku nisanci, ma nahakum fihi anhu, abin da Allah ya hana ya ce ku bari. Sai ce wa zalika huwa ahsanu ma unzila ilaina min rabbina, wannan shine mafi kyan abin da aka saukar daga wajen Ubangijinmu. Sai ya ce fa in qala qa'ilun, in wani mai magana ya ce wa min alqur'ani shay'un wa huwa ahsanu min shay'in, a qur'ani akwai abin da wani yafi wani kyau. Qila lahu, ya ce sai a ce masa alqur'anu kulluhu hasanun. Kaga ana cewa hasan, ba ma dole sai an ce ahsan din ba ko. Sai ya ce wa laysa ma'ana zalika ma tawahamta, ba wai ma'anar abin da kai ka samu wahami ba. Sai ya ce wa inna ma ma'anahu wattabi'u ma anzala ilaykum rabbukum min al'amri, Bi abin da Allah ya saukar na umarni, wan nahyi, da hani wanda ya ce ku bari, wal khabari, da labari, wal masali, da misalin da Allah ke bayarwa, wal qasasi, da kissosi, wal jadali, hatta uslubi na jayayya, wal wa'd wal wa'id ahsanahu, da kyacewa da alƙawari cewa in kun yi kaza Allah zai ba ku kaza. Wannan shine mafi kyau, shine an ta'tamiru li amrihi, ku bi umarnin Allah, wa tantahu amma naha anhu, ku bar abin da Allah ya ce ku bari. Sai ce li annan naha mimma unzila fil kitabi, domin hanin abin da aka saukar cikin littafi. Falau amilu bima nuhu anhu, da mutane za su yi aiki da abin da aka hana su, kanu amilina bi aqbahihi, to sun yi aiki da mafi muni. In Allah ya ce wa mutane kas su yi abu, sai suka yi akasin abin da ya ce su, kaga lokacin ne sun yi aiki da mafi muni. To nan in ya ce su yi suka yi, sun yi aiki da mafi kyau. To shine sai yake cewa fadhalika wajhu bi nahwi alladhi qulna fi dhalika. Sai ce qala ahlut ta'wil. In ka koma zaka ga Imam Ibn Jarir Tabari ya kawo maganganun malaman tafsiri. Al-Imam al-Qurtubi da ya zo sai da ya kawo kauli ya kai wajen guda takwas ƙarƙashin ayan nan. Yake cewa da Allah ya ce wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum, sai ce ahsana ma unzila ilaykum huwa al-qur'an wal qur'anu kulluhu hasan. Sannan ina so ku fahimci akwai lokutan da akan itlaqin abu ɗaya amma ana nufin biyu. Kun fahimci wannan? Shi yasa hatta akwai kuskure ga waɗanda suke fassara cewa inna nahnu nazzalna dhikra, sai su ce ai Allah ya ce ya saukar da Qur'ani ne, wa inna lahu lahafizuna, kuma za mu tsare Qur'ani ne. A ina Allah ya ce zai kare hadisi? Wannan galat ne, kuskure ne. Saboda haka an faɗi ɗaya amma ana nufin duka biyun, saboda ba zai yiwu ba Allah ya ba annabi kariya ta fuskan matansa, ya sa doka ya ce wa ma kana lakum an tu'zu rasul ma ta kana lakum an tankihu azwajahu min ba'dihi abadan. Dan Allah faɗa min, duk duniyan nan wa yake da wannan kariyan cikin wannan al'ummar? Wani malami ne tun daga malaman mazahibu da kowa da sahabbai da Allah ya sa doka cewa bayan ba shi ka a auri matarsa? Waye yake da wannan kariya? Annabi ne kaɗai ke da wannan. Shi yasa nan mun karanto cikin matansa ma akwai wacce Allah ne ya ɗauro auren daga sama, ya ce zawwajanaka, mu ne muka ɗaura maka aure da ita. Faɗa min waye ya samu wannan darajar? Babu. Na biyu, ba wanda Allah ya ma alƙawari da ya zai isar da sako cewa isar zan kare ka daga mutane, kamar yadda muke karanta cikin wannan ayar, wallahu ya asimuka minan nas. Allah zai kare ka daga mutane. Akwai malamin da ya sai ce shi ya samu wannan tabbacin? Eh, to yana fa daga cikin ismar da Allah ya yi wa annabi, hatta maganganunsa da yake yi sai da Allah ya kare su. Shi yasa yanzu in na faɗi magana, in an tashi daga gurin karatun nan, in za ka faɗi abin da na ce, sai ka ce haddathani fulanun, akbarani fulanun, anba'ani fulanun, kafin ka zo ka ce na ce, ko kai tsaye za ka ce na ce. Dan me? Saboda magana ta ba ta da kariyar da maganar annabi take da shi. Amma annabi in za a ci ya ce, to dole sai an biyo wannan tsarin. Wane ya ce, sannan sai wane ya ce, sannan sai wane ya ce, har a je kan sahabin da ya ji daga annabi. Dan Allah ya tsare maganar manzon Allah. Saboda haka wannan kuskure ne. A larabci duk wanda ya sani ya san akan faɗa abu biyu ɗaya amma ana nufin biyu. A siyaƙin lokacin da yake magana da Annabi Adamu, za ka ga damiri biyu ake magana da shi. Lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce ƙulna ya Adamu uskun anta wa zawjuka.
وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
Kaga wa qulna ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljanna, shi da wa? Shi da matarsa ko? Wa kula, kaga alifu tasniya su nawa? Eh, su biyu. Wa kula minha haythu shi'tum ragada, haythu shi'tuma ragada, wala taqraba, kada ku kusanta ku nawa? Hadhihi shajarata fatakuna, sai ku kasance su nawa? Min adh-dhalimin. Allah sai ya ce fa azalla min.
فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين.
Kaga Allah sai ce fa azallahuma ash-shaytanu. Kaga fa azallahuma, sai shaytan ya zamar da su suna. Fa akhrajahuma, fa azallahuma ash-shaytanu anha, fa menene? Fa akhrajahuma ko mimma kana fihi. Kaga fa akhrajahuma sunawa? Mimma kana fihi. Kaga sunawa? Duka ana amfani da damiri na tasniya. Wa qulna habitu ba'dukum li ba'din adu wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un. Allah da ya tashi sai ya ce fatalaqa min.
فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم.
Kaga fatalaqa Adamu min rabbih, sai ya ce fataba alaihi, bai ce fataba alaihi ma ba. Su nawa ne? Amma nan da aka ce fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alaihi, shi kadai aka karɓi tubarsa ko su duka guda biyu? Amma aka yi amfani da damirin ɗaya, ana nufin su duka nawa? Shi yasa a cikin Suratu Taha ma da aka tashi gaba ɗaya da damirin ɗaya, bayan da aka fara da biyu aka yi magana. Allah ya ce wala qad ahidna ila Adama min qablu.
ولقد عهدنا إلى آدم من قبل فنسي ولم نجد له عزما. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى. فقلنا يا آدم إن هذا عدو لك ولزوجك فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى.
Kaga fa qulna, sai muka ce ya Adamu inna hadha aduwwun laka. Kaga an fara da shi ko wali zawjika fala yukhrijannakuma min aljannati, sai aka ce fatashqaya, ba a ce fatashqaya ba, sai aka yi amfani da damirin ɗaya. To daga nan fa wakilin ɗaya aka dinga aka ba saboda mai a cikin aljanna.
إن لك ألا تجوع فيها ولا تعرى.
Kaga saboda inna laka alla tajua, nan ba za ka ji yunwa ba, wala ta'ara. Shi kaɗai ne ko su biyu? Amma damirin mutum na ake amfani da shi ɗaya. Inna laka alla tajua fiha wa annaka me?
وأنك لا تظمأ فيها ولا تضحى.
Kaga wa annaka la tazma'u fiha, ba za ka ji kishi ba, wala tadha, ba za ka shiga hantsi ba. Su nawa ne? Amma wakilin sunan nawa? Na ɗaya. Me ya faru?
فوسوس إليه الشيطان قال يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد؟ فقال يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى؟
Kaga fa waswasa ilaihi shaytanu, sai shaytan ya sa masa waswasi. Shi kadai ya sa ma? Su nawa? Wa qala ya Adamu hal adulluka ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla. Shi kadai ne ko su biyu? Kaga sai ana maganan ɗayan, amma da aka zo wajen ci Allah me ya ce? Eh?
فأزلهما فأكلا منها فبدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة وعصى آدم ربه فغوى.
Fa akala minha. Summa me?
ثم اجتباه ربه فتاب عليه وهدى.
Kaga sai aka dawo da damiri tasniya, sai aka ce fa akala minha, sai suka ci suna. Fa badat lahuma sawatuhuma, sai tsirecin su bin ya bayyana. Wa tafiqa, sai suka tashi, yaksifani alaihima min warqil janna. Wadan saban Allah sai ce wa asa Adamu rabbahu, shi kadai ya saba? Fagawa. Summa tabahu rabbuhu fataba alaihi. Wajen karɓan tuwon shi kadai aka karɓi tuwansa. To wannan uslubi ne na Larabci da Qur'ani. Jaza, ya halatta abu biyu sai a yi magana da ɗaya sai wakilci biyu.
Saboda haka in an yi maganan cewa inna nahnu nazzalna dhikra, kakka ɗauka cewa Qur'ani kaɗai ake magana. Yadda Qur'ani wahayi ne, sunnan manzon Allah ma wahayi ce. Yadda Allah ya tsare Qur'ani, haka Allah ya tsare sunnan manzon Allah. In ka sani ka sani, in baka sani ba ka bar waɗanda suka sani ko su yi magana. Shikenan. To shine sai yake cewa wal ma'ana ma qala al-Hasan iltazamu, kulizanci ta'atahu, da'ar abin da Allah ya ce, wastanibu, ku nisanci ma'asiyatahu. Dan Allah, daga cikin abin da Qur'ani ya lizimta mana mai babu bin manzon Allah akwai, balma yana daga cikin abin da ya zama dole bin manzon Allah. Sannan Siddi ya ce al-ahsan shine ma amara Allah bihi fi kitabi, duk abin da Allah ya umarni da shi a littafinsa wanda bin annabi yana daga ciki. Sannan sai Ibnu Zaid ya ce ya'ani al-muhkamat wakilu ilma mutashabihi ila alimihi. Muhkamat, sannan ku wakilta abin da yake na mutashabihin da ba wanda ya san ma'anarsa sai Allah. Sannan yake cewa anzalallahu kutubat taurati wal injili was zabur. Allah ya saukar da attaura da injila da zabura. Summa anzala alqur'ana, sannan ya saukar da qur'ani, wa amara bittiba'ihi, sannan ya umarni ya ce a bi shi. Sai ya ce fa huwa al-ahsanu huwa al-mu'jizu. Kuma in ka hada alqur'ani da littattafan da aka saukar a kafin shi, dan Allah wane ne yafi zama a hasanu? Kaga alqur'ani ko? Shi yasa tunda Allah ya saukar da wasu littattafai kafin qur'ani, sai Allah ya ce to wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum. Sannan magana ta biyar suka ce hada ahsanu li'annahu nasikun qadin. Wannan shine yafi kyau saboda alqur'ani shi yake shafewa, shine mai hukunci ala jami'ul kutubi, akan duk littattafai. Wa jami'ul kutubi mansuka, kuma duk wani littafi da Allah ya saukar, daga ran da qur'anin nan ya fara sauka ya tashi aiki. Ba wanda Allah zai saurara in ya je lahira ya addini ba da littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Magana ta gaba, Imam al-Qurtubi ya ce sun ci ya'ani al-afwa li'anna Allah ta'ala khayyara nabiyahu alaihi salam bayna al-afwi wal qisasi, domin Allah ya ba annabi zabi tsakanin afuwa da qisasi. Magana ta bakwai, wasu suka ce ma allama Allah annabi sallallahu alaihi wasallama wa laysa bi qur'anin fa huwa ahsan. To wannan fa tana ɗaya daga cikin maganganu guda bakwai da Imam al-Qurtubi ya kawo. Cewa abin da Allah ya sanar da annabi ba ta hanyar Qur'ani ba shine ahsan, shine hasan kai. Wa ma auha ilaihi min al-Qur'ani fa huwa hasan. Abinda ya masa wahayi shine ahsan. Wasu suka ce al-ahsan ma unzila ilaykum min akhbaril umam al-madiya. To wannan mu dawo at-taura, Allah ya kira ta ahsana ko bai kira ta ba? Summa atina Musa al-kitaba.
ثم آتينا موسى الكتاب تماما على الذي أحسن وتفصيلا لكل شيء وتفصيلا لكل شيء وهدى ورحمة لعلهم بلقاء ربهم يؤمنون.
Kun ga Allah ya ce summa atina Musa al-kitaba, sannan sai muka ba annabi Musa littafi tamaman, kuma littafin Allah ya ce cikakki, sai ya ce alal ladhi ahsana wa tafsilan likulli shay'in wa hudan wa rahmatan la'allahum bi liqa'i rabbihim yu'minu. Amma idan an ɗauki attaura a matsayin ahsan, da ahsana ta attaura da ahsana ta qur'ani, wacce ahsanan ce ke gaba? Kaga ta alqur'ani, yadda annabin muke gaba, dole a yadda littafin sana gaba, ko kuwa? Shi yasa da ya gama sai ya ce to wa hada kitabun.
وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون.
Kaga sai ya ce to wa hada kitabun, ga littafi nan Allah ya ce anzalnahu mubarakun, mun saukar da shi mai albarka ne, fattabi'uhu, ku bi shi, wattaqu la'allakum turhamun. A cikin wannan ayar mun kawo Allah ya faɗi cewa wannan shine a hasana. To haka idan ka ci gaba da bin a cikin alqur'ani, zaka ga Allah subhanahu wata'ala ya faɗa cewa inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum taqilun, sai ce nahnu naqussu alayka ahsanal qasasi. Sannan a wajen hukunci, abin da muka karanto a baya da Allah madaukakin sarki ya ce wa ani hukum, kai hukunci bainahum, tsakaninsu, bima anzalallahu. Da ya gama Allah sai tambaya ce afa hukumul jahiliyyati yabghun?
Sai ya ce wa man ahsanu minallahi hukuman liqaumin yuqinu. Waye fa Allah iya hukunci? Tambaya shine, duk hukuncin da ake na musulunci suna cikin Qur'ani da sunna ne ko suna cikin Qur'ani ne duka? Qur'ani da sunna. Shi yasa Allah da ya tashi maganan aikin hajji cewa ya alhajju ashhurun ma'lumat, watannin aikin hajji watanni ne sanannu. Amma kuma in ka bi Qur'anin zaka ga ba za ka taɓa ganin sunan kowane wata ba sai Ramadan kawai. Kuma gashi Allah ya ce sananne ne. Ina za ka samu watannin aikin hajji dalla dalla? Shine a sunnarwa. Ashe abin da yake sananne ta hanyar sunnar Annabi sananne ne a gurin Allah. Shi yasa Allah ya ce alhajju ashhurun ma'luma. In ko ka ce tunda an ce sananne ne sai ta hanyar Qur'ani za a gane, to matse ka zami wallahi sai ka nuna mana watannin cikin Qur'ani, sai ka nuna mana su wallahi. Kuma ka san ko aljanna da makullinta za a baka, da ka cire shaharu Ramadana alladhi unzila fihi alqur'ana, aka ce ka nemo ragowar watannin, billahi allazi sai dai a saka wuta, amma ba za ka iya kawo ba. Amma da ka tafi sunnan Annabi za a kawo ko ba za a kawo ba? To tunda ko Allah ya nuna abu sananne ne a sunnar Annabi ta hanyar Qur'ani, a wannan yana nuna cewa abun sananne ne. Wannan kenan. To da haka sai ya zamanto Ibnu Ashur yake cewa ahsana ma unzila huwa alquran wa huwa ma'ana qawlihi alladhina yastami'una alqawla. Shine alqur'ani wanda suke bin ma anzala, wanda mun ce in an ce Qur'ani ku dinga hadawa da bayanin me Qur'ani, kamar yadda za mu zo mu bayani. Saboda yanzu abin da Allah ya a Qur'ani sai ce mana waqimus salata, ku tsaye da sallah. Lalawa zai bayanin lokacin sallar da yadda za a yi sallah. To sai aka bar waqimus salata a Qur'ani yana nan yadda yake, ba a canza ma. Amma fa ya za a yi sallah ya rikice wa mutane. An zo za a yi sallah, kowa bai san to ta ina za a fara. To dan Allah mai amfanin a tsare waqimus salata, amma an shigo masallaci kowa bai san ya za a yi sallah? Kenan kun ga lazim ne a tsare waqimus salata ta fuskar lafazinsa, sannan a tsare bayanin da Annabi ya ma al'umma ga yadda za a yi sallah. In an tsare wannan ba a tsare wannan ba, to daga ƙarshe wancan ɗin zai zamanto ya tozarta ne, kusan tsare shi lafazin bai yi amfani ba. Shi yasa kaga Allah ya tashi malamai sun sha wahala wajen yi wa sunnar Annabi hidima. Kai daga jin kwakwalen wasu yadda suka haddace hadisai, wallahi kai ka san ba dan Allah ya amfani da su ba dan ya tsara sunnar Annabi ba za su iya ba. Ba za a iya ba. A zamanin da ba kwamfuta, ba komai, ba komai, kaga mutane suna haddace karatu hadda ta fitar hankali. Yaushe ne ma maganin karatu ya dawo littafi? Ba daga baya ba ne? Ai da ba a dogara da karatu a littafi, komai hadda ake ɗauka shi a matsayin karatu. To shine sai yake faɗar wannan, sai yake cewa wa ahsana ismu tabdilin musta'malin fi ma'ana kamilul husn. Yace an yi amfani da ahsana ismu tabdil da ma'anan mai kamalar cika, mai kyau. Walaysa fi ma'ana tabdili ba'dihi ala ba'din, ba wai ana nufin sashi ya fi sashi ba. Sai ce li'anna jami'a ma fil Qur'an husnun wa huwa fa huwa min babi qawlihi ta'ala, yana cikin babin abin da Allah ya faɗa kamar da Annabi Yusuf ya ce rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi. Sai ya ce wa idafatu ahsana ila ma unzila, sai ce min idafati sifa ila al-mawsuf. Sannan al'alamatu Shanqiti da ya zo cikin Adwa'ul Bayan haka ya nuna, sai ya nuna maka cewa akwai hasanu a Ƙur'ani, akwai alhasan. Yanzu sai ce tsakanin wajibi da mustahabbi wanne ne zai zama ahsan, wanne ne hasan? Eh, wajibi. Sannan tsakanin mustahabbi da halal wanne ne zai zama ahsana, wanne ne zai zama hasan? Kaga halal ne zai zama hasan, mustahabbi ya zama wa ahsan. Haka ya ba da misali, kuma ya ta koro ayoyi cikin Adwa'ul Bayan. To yanzu wannan kalman ta ma na faɗa na ce akwai ban mamaki in ka bi Qur'ani, abin da muka karanto a baya ba Allah ya ce wala yazidanna kathiran minhum ma unzila ilayka min rabbika da guyana wa kubra ma da Allah ma a nan gurin wace irin siga ce? Siga ce ta umumi. Sannan abin da muke tafsiri yanzu, ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik, ma din ba shine dalilin da yasa muka ce duk abin da Allah ya sakaro Annabi ya isar bai koye ba, saboda ma din siga ce ta umumi. Wannan shine dalili. To haka cikin Qur'ani duk inda ka tattara kaga an kawo in attabi'u illa ma yuha ilayya, ma yuha ilayya din ya ɗauki Alqur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Bari mu tafi cikin littafin As-Sunna Na Abu Abdullahi Muhammad bin Nasar bin al-Hajjaj al-Marwazi, wanda ya rasu hijira 294, ya kawo zikirul wajhi thani, ambatan fuska na biyu, min sunani, daga cikin sunnoni, allati ikhtalafu fiha, wanda malamai suka saba wa juna, suka ƙara wa juna ilimi. Ahiya nasikatul li ba'd al-ahkami? Shin waɗannan sunnonin suna sashe shafa hukuncin Alqur'ani, am hiya mubayyinatun an khususiha wa umumiha? Ko sunna tana bayanin idan Allah ya kawo abu am a Qur'ani, sunna ta zo ta yi taqayidi. In ya kawo shi mutlaq, ta yi taqayidi. In ya kawo shi am, ta zo ta yi taksisi. Duk ɗalibai sun gane abin da nake nufi in dai ɗalibi ne. A kawo hukunci ga mamme a Qur'ani, sai sunna ta zo ta ce to banda abu kaza. Ko kuwa kaga da aka ce hurrimat alaikumul maitatu, an haramta muku cin duk wani abu mai matacce. Fara na ciki? Ba ta ciki, saboda hadisi ya cire ya ce ba ta ciki. Haka ne, kifi na ciki? Saboda hadisi ya cire ya ce me. Da ba dan haka ba, duk masu cin fara sun ci haram, ba dan hadisi ya zo ya taksisi ba. Da ba dan haka ba, baka isa ka je ka ga kifi a bakin titi ba ka siya, baka da tabbas an yanka ko ba a yanka ba ka ci, sai kana da tabbas an yi me, an yanka. Shi yasa ko a ruwa ka je kaga kifi ka haka abin kama, ya mutu, ya yi wujuwa, ya gama, ba ruwanka da an yanka ko ba a yanka ba, sai ka ɗauko. Dan sunna ta yi taksisi, ta ce banda waɗannan. Kun ga hukuncin ya zo ga mamme a Ƙur'ani am ne, amma sunna ta yi taksisi, ta ce banda kaza, banda kaza, banda kaza. Wannan ana yin wannan. Sai ya kawo hadisi na 244, hadisin anil Miqdad bin Ma'ad Yakrib, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ya ce: ala, ku saurara, inni utitul kitaba wa mislahu ma'ahu. Yanzu wa ke faɗa wannan magana? Manzon Allah ne fa ya ce an bani Qur'ani da kwatankwacin Qur'ani. To duk wanda ya zo ya ce wai ba ɗaya suke ba, kamar tirela ne da jirgi. To sai dai in annabi ya ƙarya, dama ya saba ta ƙaryata annabi, shi ya gaskiya. Amma ma dama annabi zai yi gaskiya, duk wanda ya faɗi magana akasin haka ƙarya ne. To tunda annabi ya ce an bani Ƙur'ani da kwatankwacin Ƙur'ani, to dole wajen hukunci mu yadda da Ƙur'ani da sunnan manzon Allah ɗaya suke. Ko kuwa in baka gane ba, da annabi ya ce ala inni utitul kitaba wa mislahu ma'ahu, sai ya ƙara faɗa ya ce ala inni utitul qur'ana wa mislahu ma'ahu. Ya faɗi lafazin alƙur'ani, sannan ya faɗi lafazin kitab. Da ya faɗi alƙur'ani sai ya ce wa mislahu ma'ahu, da kwatankwacinsa tare da shi. Da ya faɗi lafazin alkitab sai ya ce da kwatankwacinsa wa tare da shi. Sai ya ce ala, ku saurara, yushiku rajulun shaba'anun, nan gaba saura ƙira za ku samu wani mutum ya ci ya ƙoshi, ala kari'ati, ya kishingida, ya samu kujera ya zauna, ya ƙulu, sai ce muku alaikum bil qur'ani, sai ce ta ku riƙe qur'ani, fama wajadtum fihi min halalin fa ahillu. In kuka samu qur'ani ya halatta mu, kai ka rantsi da Allah annabi martani yake mai ba haka ba ne? Sai ya ce to abin da kuka qur'ani ya halatta ku halatta, wama wajadtum fihi min haramin fa harrimuhu, abin da kuka samu qur'ani ya haramta ku harrama. Sai ya ce ala la yahillu lakum luhumul himaril ahli. Manzo Allah ya ce ku saurara, wala bi halatta gare ku bacin naman jakin gida, wala kullu dhi nabin min as-sab'i, ko duk wani mai akaifa daga cikin dabbobi wanda ke amfani da zaga. Idan ka tafi cikin littafin ash-shari'a na al-Imam al-Ajurri, wanda ya rasu hijira 360, babi ya buɗe ya ce babu tahdhiri min tawa'ifa, babin da zai magana akan gargaɗi akan kungiyoyi yu'ariduna sunanan nabi sallallahu alaihi wasallama bi kitabillahi, wanda za su suna ce maka wai akwai cin karo tsakanin Qur'ani da sunnan manzon Allah. Al-Imam al-Ajurri fa ya rasu 360 fa. Kaga ba magana muke to irin wannan, mu in za mu yi magana sai mun faɗi littafi da shafi, ko kuwa kuma a babin amana ta ilimi, da abin da ke goyon bamu da wanda bai goyon bamu za mu faɗa, dan kar ma ka koma ka ce ai an yi coge, ga wata magana nan ya kamata mu karanto, mun ki karanta, ba za mu yi haka ba. Sai ya ce wa shiddatil inkari, da tsananin musu, ala hadhihi tabaqa, akan wannan tabaqa. Sai ya ce qala Muhammad bin al-Husaini, Muhammad bin Husaini ya ce yanbaghi li ahli al-ilmi wal aqli, ya kamata ga ma'abuta ilimi da hankali, idan sami'u qa'ilan, in sun ji wani mai magana yana cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fi shay'in qad thabata inda ulama'i, annabi ya faɗi wani abu wanda ya tabbata a wajen malamai.
Fa'ara da insanun jahilun, sai wani mutum jahili sai ya ce akwai cin karo. Faƙala, sai ya ce la aqbalu illa ma kana fi kitabillahi ta'ala, ni ba zan karɓa ba sai abin da ya daidai da littafin Allah. Ila lahu, sai ce ku ce masa anta rajulu su'in, kai mummunan mutum ne. Wa anta mimman yuhadhdhiruna kan nabi sallallahu, kana daga cikin waɗanda dama annabi ya ce a hankali da kai. Wa hazzara minka ulama'u, malamai suka ce a hankali da kai. Wa qila lahu, aka ce masa ya jahil, ya kai jahili, inna Allaha anzala fara'idahu jumlatan, Allah da ya tashi ya saukar da farilloli dunkule lokaci ɗaya. Wa amara nabinahu an yubayyana lin-nasi, Allah ya umarci annabi ya bayani ga mutane ma anzala ilaihim, abin da ya saukan musu. Yace Allah sai ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi, mun saukar maka da sunna ne dan kai wa mutane bayanin ma nuzila ilaihim, abin da aka saukar musu shine alqur'ani, wala allahum yatafakkaru. Fa aqama Allah ta'ala maqamal nabiyahu maqamal bayani anhu, sai Allah ya tsayar da annabi a madadin shi ya ce wa mutane bayani. Ba shi ba ne abin da ya faru? To mu fa bayanin annabi muke magana akan Qur'ani. Yanzu ba Ramadana ya zo ba, ana ta ƙoƙarin a bayanin tafsirin Qur'ani ma. To abin da aka ce annabi ya bayanin ga yadda yake, kana buƙatar bayanin wani? Baka buƙata. Sai ya ce wa amara khalqa bi ta'atihi, Allah sai ya umarci mutane ce su wa annabi da'a. Wa nahahum amma asiyati, sannan ya hana su, ya ce kasa sabawa annabi. Ya kafa annabi a madadinsa cewa shi yasa muke cewa Bahaushe da yake cewa bin na gaba bin Allah. To asali fa annabi ne kaɗai na gaban da in an bi shi an ba Allah. Wallahi in ba shi ba duk wani na gaba to tsaya ka gani, in ya ba Allah ka bi shi, in ya kauce sake shi. A ina Allah ya faɗi wannan ayar da muka karanto? Allah ne ya ce man yuti'ir rasula, duk wanda ya bi manzon Allah to Allah ya bi. To annabi shine na gaban da in an bi shi an ba Allah, shine wannan. Sai ya ce wa amarahum bil intihai amma naha anhum, an Allah ya hana mu, ya ce mu hannu akan abin da manzon Allah ya ce mu bari. Faƙala, sai ya ce, ko mun ga a wancan ayan ma da ya tashi kawo siga ta umumi ya kawo, sai ya ce wa ma atakumur rasulu, duk abin da annabi ya zo muku da shi daga gurin Allah fa ku zo ku karɓa. Wa ma nahakum anhu, wanda wa ma atakumur rasulu, annabi qur'ani ya zo mana da shi kadai ko qur'ani da bayanin qur'ani? To sai wani ya ce a'a, qur'anin kawai, bayanin qur'anin kuma a yi me? In wani ya zo ya kalli ma ɗin nan to bai ma gane me ake nufi ba. Ma ɗin nan siga ce ta umumi, ana nufin duka. Haka Allah ya faɗa, gashi ayat qur'ani ne, wa ma atakumur rasulu fakuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Da ka fahimci wannan aya shikenan ka gama. In ka sake tafiya a ƙarƙashi ne sai ya kawo wannan hadisin da ya gama shi al-Imam al-Ajurri an al-Miqdad bin Ma'ad ya karim, sai ya kawo wannan hadisin anin Nabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan idan ka sake tafiya cikin al-Kifaya fi ilmin ruwaya na Khatib al-Baghdadi, shi da ya tashi buɗe babi ma cewa ya babu ma da a fit taswiyati baina hukumillahi ta'ala wa hukumi sunnati rasulillahi, babin da ke magana wajen daidaitawa tsakanin hukuncin Allah da hukuncin manzan Allah. Kaga malamai su sun fahimci cewa sunna wajen hukunci matsayin ta ɗaya da littafin Allah. Sai ya ce fi wujubil amali, wajen wajibcin aiki, wa luzumit taklifi, da kuma wajibcin taklifi. Kuma duk wanda ya kawo maka wannan shirman, mafi ƙarancin abin da zaka buga mai misali cewa idan Qur'ani da sunna wajen hukunci ba hukuncin su ɗaya ba, faɗa min yanzu abin da sallah take da alaƙa da shi wajen Qur'ani shine kawai ƙira'ar, sai mai Fatiha da sura. To imana sallah babu raguwar mu ga yadda za a yi in kai in sallar ka za ta zama karɓaɓɓiya a gurin Allah. Dala ko wanda zai yi sallah ba kiran sallah ba iqama, duk waɗannan ababen babu, kuma ya ce sallarsa za ta karɓu? A to in ba inda ba hukuncin su ɗaya ma, to sai ka yi tilawa kaɗai sai kuma sallar ta karɓi mana a gurin Allah magani. Ai ba zai yiwu ba. To shine sai yake faɗa, ya kawo wannan hadisin yana ainihin wato a anil Miqdad bin Ma'ad ya kari zuwa ga annabi. Shi yasa al-Imam Abu Dawud as-Sijistani da ya rasu hijira 255 ko da 75, da ya tashi babun fi luzumi sunnati, babun da ke magana akan dan fare wa sunna da kwakume ta da riƙe ta, hadisi na 4604, sai kawo wannan hadisin. Shi yasa a cikin al-Ibanatul Kubra na Ibnu Batta, wanda ya rasu 387.
To ya haka ya buɗe babi, ya kawo wannan maganan zikiru, babu zikir ma ja'a bihi sunnatu as-sunnatu min da'ati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, babin da ke magana na abin da an da sunna annabi ta zo da shi na da'a, wa tahdhiri min tawa'ifa yu'ariduna sunanan nabi sallallahu alaihi wasallama bil qur'ani, da kuma yin gargaɗi dangane da ƙungiyoyin da wani kawai zai ce maka ai wannan sunna ce ta tabbata daga annabi, sai ce maka wasu ci karo da qur'ani. Sai ya ce wal ya'lamu al mu'minuna min ahli al ilmi wal aqli, masu ilimi da hankali su sani, masu imani, anna qauman yuriduna ibtal ash-shari'a wa durusi asar al-ilmi was sunna. Akwai mutanen da suke so su bata shari'a, sannan su shafi asar, gurabu na ilimi da sunnar Manzon Allah. Fahum yumawwihuna ala man qalla ilmuhu wa da'ufa qalbuhu, suna kawo dimuwa ga wanda ilminsa yayi karanci sannan hankalinsa ya rauni, bi annahum yad'una ila kitabillahi wa ya'maluna bihi, suna wai kira ga littafin Allah suna aiki da shi. Sai ya ce wa hum min kitabillahi yahrubuna wa anhu wato yuridu yudbiruna, kuma bayan juya ma littafin Allah suke gudu suke, walahu yukhalifuna, kuma saba wa littafin suke. Wa zalika annahum idza sami'u sunnatan, ya ce wannan yana faruwa idan suka ji wata sunna ruwiyat ar rasulillahi Rawaha al-akabiru anil akabiri, in suka ji wata sunna da manya suka ruwaito daga manya har zuwa ga manzon Allah, wa naqala al-adala wal amana, masu adalci da amana suka nakalto ta, wa man kana, da wanda ya kasance maudi al-qudwati wal amana, wa ajma'a immatul muslimina ala sihhatiha aw hakama fuqaha'uhum biha, aradu tilka sunan bil khilaf alaiha. To sai su fito na fito da wannan sunna, haka suke. Kaga al-imam wannan yana wannan magana, wannan malamin fa 387 ya rasu. To in kowace matsala in ta taso yanzu, kowace matsala in ta taso yanzu, in kaga ka samu matsala to baka karatu ne, amma ba abin da bai taso ba da da yanzu malamai ba su ba da amsa ba. Ina fata an fahimta. To wannan kenan. To da haka gobe ma ɗora daga inda muke, mu ci gaba da tafsiri. Akwai gaba guda ɗaya amma zan ƙyale wanda suke bibiyar shafuffukan mu su ci gaba da bi. Ko ɗazu da asuba za a ga akwai karatun da na yi, na ba da amsa akan kwatankwacin irin waɗannan. Wali kulli fir'auna daga Musa saɗa ne. Duk lokacin da aka samu wani fir'auna, to Allah sai ya kaje mai Musa mai katuwar sanda ya yi maganinsa. Wannan shine. Saboda haka da Qur'ani da sunna ku tafi da wannan saƙon wajen hukunci, tafiyar su ɗaya. Amma kasancewa Alƙur'ani an bautar da mu da karanta shi, Allah subhanahu wata'ala ya masa kaza, wannan daban. Wannan shine saƙon da muke so mutane su tafi da shi. Wannan maganar da ya faɗa magana ce ta 'yan bid'a, magana ce da ba ta daga cikin ƙa'idojin Ahlus sunna. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.